Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Murtala Faruk Sanyin na nake, kuma ni ne jagoran naku a shirin namu na yau. A cikin wannan shirin mun ziyarci cibiyar fasahar ƙirƙira ta Salama Afirka da ke Dzaleka, garin da ke da sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙasar Malawi, don ganin yadda ake koya wa matasa rawa. A Najeriya kuma mun leƙa garin Daura na jihar Katsina don jin dalilin da ya sa rijiyar nan ta Kusugu ta yi fice har ma mutane daga sassan duniya daban-daban suke kai mata ziyara domin gani da ido. Sa'an nan muna ɗauke da wasu labaran abubuwan da ke ɗaukar hankali a fagen nishaɗi da fina-finai. To za mu buɗe shirin na wannan makon ne da wasu daga cikin abubuwan da ke ɗaukar hankali a fagen nishaɗi. Wata kotun shari'ar Musulunci a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin alƙali Nura Yusuf Ahmad, ta ba da umarnin yin gwajin lafiyar ƙwaƙwalwa ga shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a wata asibitin gwamnati domin tantance lafiyar ƙwaƙwalwarta. A ranar 13 ga watan nan na Fabrairu ne hukumar Hizba ta jihar ta kama Murja Kunya 'yar shekaru 26 da kuma gurfanar da ita a gaban kotun shari'ar Musulunci, bayan samun ƙorafe-ƙorafe daga jama'a na cewa tana addabar unguwar tasu ta hanyar kawo musu ɓata garin mazaje a cikin dare tare da haddasa takura wa jama'a. Ɗimbin jama'a faɗin jihar dai sun ƙara a lokacin da suka ji labarin cewa an saki Murja Kunya daga gidan ajiya da gyara hali bisa umarnin kotun. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta soke lasisin kamfanonin fina-finai da waƙoƙi na Kannywood Enterprises da Amart Entertainment mallakar Aisha Ahmad, wanda ya haramta musu nunawa ko rarrabawa ko sayarwa a sarari ko ma ta manhajar intanet. Hukumar ta ce matakin soke lasisin ya biyo ne bayan saba dokokin hukumar da kamfanin suka yi da kuma ɓata suna. Rahotanni sun bayyana cewa hukumar ta yi ta samun ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyar masu sana'ar fina-finai ta yanar gizo ta jihar Kano, wato KADA kenan, inda ake zargin kamfanonin. An sadaukar da cibiyar fasahar ƙirƙira ta Salama Afirka da ke sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na Dzaleka a ƙasar Malawi domin samar da masu fasahar raye-raye daga cikin matasan 'yan gudun hijira. Manufar ita ce samar da hanyoyin bunƙasa al'umma ta hanyar koyar da dabarun raye-raye da waƙe-waƙe. Shirin Dardumar VOA ya ziyarci cibiyar ta Salama Afirka domin ganin shirin da kuma makasudin kafa shi na samar da wata dama ga masu fasaha a sansanin ta yadda za su iya ƙarfafa wa kansu ta ɓangaren tattalin arziki.
Da Dzaleka shi ne sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Malawi da ke ɗaukar 'yan gudun hijira sama da 43,000. An kafa ƙungiyar 'yan rawan ne domin samar da dama ga matasa 'yan gudun hijira waɗanda ba su da hurumin yin aiki a wajen sansanin.
The idea of Salama Africa started when
Tausan Farini shi ne wanda ya ƙagi ƙungiyar rawa ta Salama Afirka.
and then we just saw
Ya ce tunanin Salama ya fara zuwa min ne a lokacin da nake zaune da ƙanina, inda muka lura yara matasa na rawa, yayin da wasu suka karkata ga barasa da tabar wiwi, duk kuwa da baiwar da Allah ya yi musu.
other people decided together, Freddie, my
Daga nan ne ni da ɗan uwana Freddy da wani abokinmu Allen muka yanke shawarar ƙirƙirar wani dandali domin taimakawa irin waɗannan matasan.
my fellow colleague Alan, to say that what if we can just come up platform that can be helping.
A cikin shekaru 10, ƙungiyar ta samu ɗaukaka zuwa wani babban matsayi da ya kai ta ga samun kyaututtuka har biyar daga ciki da wajen sansanin 'yan gudun hijiran.
Those boys were very talented, so we decided
Tausan Fatiri ya ci gaba da cewa samarin nan suna da fasaha sosai, don haka muka yanke shawarar cewa dole ne mu dakata a halin yanzu daga gasar raye-raye daban-daban a cikin ƙasar domin dole ne mu ba sauran matasa damar samun nasara lashe gasar.
to also have now how we do is
Don haka a yanzu muna taka rawa ne a bidiyo kawai. Alal misali, mun haɗa kai da mawaƙa da dama. Ƙungiyar ta shiga an dama da ita a sha'anoni daban-daban inda suka yi kafaɗa-kafaɗa da sanannun mawaƙan Afirka irin su Diamond Platnumz na ƙasar Tanzania da shahararriyar mawaƙiyar Amurka Madonna.
internationally, if I'm trying to go maybe out of
Tausan Farini ya ƙara da cewa a matakin ƙasa da ƙasa kuwa mun yi nasarar samun goron gayyata daga shahararriyar mawaƙiya Madonna har sau biyu domin shiga irin wannan bikin. Wannan ba ƙaramar ɗaukaka ba ce.
same event together with her.
Cibiyar Salama Creative ta Afirka ta zama wani ƙashin bayan tattalin arziki da ya samar da abin yi ga matasa, mawaƙa da 'yan rawa sama da 1,000. Haka kuma cibiyar ta koya musu sana'o'in hannu a ɓangaren ɗinki, zane da waƙa.
Okay, like in personally, I've been benefiting many things.
Shi ma Christian Baboshi ya ci gajiyar wannan shirin.
Like for now, I'm one of teacher.
Christian ya ce, "Na amfana ta fuskoki da dama.
I used to teach at Bishop Mackenzie.
A kwanan nan aka ɗauke ni aiki a matsayin malami a makarantar sakandare ta Bishop Mackenzie, inda nake koya wa yara 'yan tsakanin shekaru 5 zuwa 10.
I have school which I used to teach kids. I teach their small kid for almost like 5 years, 7 up to 10.
Haka kuma ina zuwa wata makarantar Lilies Montessori, inda nake koyar da rawa."
So, and we have another school I used to teach. It's Lily's Montessori.
Rawa wata hanya ce da 'yan gudun hijira za su iya bayyana kansu ko halin da suke ciki. Angela 'yar rawa ce, ta ce, "Ina son yin rawa saboda rawa aba ce da nake ƙauna. Ina amfani da rawa wajen bayyana kaina, wani abu ne da nake ji a jikina."
To yanzu kuma za mu leƙa birnin Daura na jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, inda rijiyar Kusugu take. Rijiyar ta Kusugu dai tana da ɗimbin tarihi wanda ake alaƙantawa da Baya Jidda ko Bayajida kamar yadda wasu ke kiransa, wani jarumin maza da ake ta'allakawa da tarihin asalin garuruwan Hausawa, wanda kuma ake cewa ya kashe wata macijiya da ke hana mutane ɗiban ruwa a rijiyar ta Kusugu in ban da ranar Juma'a. Salisu Isa na Kwari, ɗaya daga cikin masu kula da rijiyar ta Kusugu, ya ba mu takaitaccen tarihin yadda abin ya kasance.
Ita wannan rijiya ta Kusugu a wancan zamanin Sarauniya Daurama, maciji ne a cikin ita wannan rijiya. Shi wannan maciji yana hana a ɗibi ruwa daga Juma'a sai Juma'a. To shi Baya Jidda da ya zo ya sauka gidan ita tsohuwa Ayyana. Tsohuwa Ayyana ita ke ajiye da gugan da ake ɗiban ruwa na sati-sati. To wannan bako ya zo ya sauka gidan ita tsohuwa Ayyana, sai ya ce mata yana son ruwa ya sha ya ba dokin shi. To ita tsohuwa Ayyana ba taɓa ganin wannan dabba tashi ba. Da ya matsa mata sai ta ɗau wannan mazubi ta bashi. Ya zo ya zura guga a wannan rijiya sai ya ji an riƙe. Sai ce ko menene a cikin rijiyar nan, ya saka mun gama ban ruwa sai kama an fito shi. To na maciji sai saka mai, ya ɗebi ruwa ya ba dokin shi ya sha. Ya sake ɗebo wani ya ajiye a gefe wanda zai kai wa ita tsohuwa Ayyana. Sai mayar da wannan guga cikin rijiya. Sai ce to ko menene a ciki, ya kama an fiddo shi. Yana ja yana ja ya ga wannan maciji ya zo gab da shi. Sai ya rab sai ya shaƙe wannan wuyan maciji, sai ya zaro takobi, sai ya ɗauke kan wannan maciji. Sai ya ɗau kan wannan maciji ya saka cikin jika, sai ya bar shi da kafa takalmin shi guda ta dama. Sai ida janyo wannan gangan jiki na maciji ya tile shi a gefen rijiya. To sai juya ya tafi gidan ita tsohuwa Ayyana. Tana mamakin aka yi wannan dodo na cikin rijiya ya ba shi ya ɗebi ruwa har ya kawo mata. Yau ba ranar ɗiban ruwa ba ce. Sai washe garin Juma'a, satin ɗiban ruwa ya kewayo. Sun taho suna wannan maciji nasu al'adu na ya kau daga nan ya ba su su ɗebi ruwa. To bu san wannan maciji a mace yake ba, sai suka zubar da kaya suka ruga. Wannan gudun da suka yi ta nan muka samu mafarin Kusugu ko gudu, shine sai Hausa ta juya ake kiran gun da Kusugu. Sau kuma wajen Sarauniya Daurama suka shaida mata yau gari ba lafiya, dodo ya fito na biyo mutane na kashewa. To Sarauniya Daurama sai ta da wani wafadi na ta makama, ya yi ɗamarar yaƙi ya to wajen wannan maciji. Yana togiya har ta kasance ya ƙaraso wajen wannan maciji. Ya bincika maciji ya ga babu kai, sai ga amma gashi da kafa takalmi guda ta dama wadda aka bari. Sai ya ɗau warin kafa takalmi ya tafi kai Sarauniya Daurama. Sai ce Allah taimake ki, wannan abin da ke cikin rijiya ai ya ƙaura. Sai ta ce ina Hausa ya ƙaura? Sai ce to babu kai, amma gashi da dan ɗauko a gon. Sai ta ce to kai ne kai ne ƙaura. Shi kuma wannan wanda ya fara zuwa shine Galadima. To sarauta ta fara komowa hannun maza. Sarauniya Daurama sai ta da fadawanta ta ce a shiga cikin gari a yi karara, duk wanda ya san ya zo ya kashe wannan dodo na cikin rijiya ya kawo kan da waran takalmin shi, za a mai wata kyauta. To mutanen gari kowa duk wanda ya ji haka sai ta saro kawunan dabbobi suna kawowa a gwada, sai a ga bai daidai ba. To ita tsohuwa Ayyana ba yana gidanta bai tafi ba, sai ta samu Sarauniya Daurama ta ce Allah taimake ki, na yi bako tsakar dare, ya zo da wata dabba mai yan kunnuwa, shi ba jaki ba shi ba sa ba. Sai ta ce to zai na ina? Sai ta ce na gidanta. Sai ta ce to aje a taho da shi. Aka taho da Baya Jidda, ta ce ban Allah idan kai ka je kashe wannan dodo namu na cikin rijiya, ka ban kan da waran takalminka, zan raba gari na biyu in baka rabi in ɗau rabi. Sai ce mata shi abiyo son na rabin gari. Sai ta ce to sai mi? Sai ce sai dai aure ta. To ta gan sarauniya ce ba za ta auri dan fatauci ba, ita kuma ta san dan sarki ba ne ba. Sai ta kama baiwar ta gwari, sai ta iyanta ta, Sai ta aura Bayajidda. To da ya auri baiwa sarauniya, suna nan da baiwa da Bayajidda, sai suka samu haihuwar ɗa namiji, Karab da Gari. Washi ma'ana Karab da Gari, ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta ta koma gidan baiwa. To hankalin sarauniya Daurama ya tashi. Dan baiwa ya zo a mi sarauta a hannunta. Sai suka dawo da Bayajidda da sarauniya Daurama. Sai suka samu haihuwar ɗa namiji. Shi wannan ya yi karab ya riƙe gari, dan baiwa. Shi wannan da ya zo sai ya ce to bawo garin. Sarauta daga gidansu take ta koma ciki. To waɗannan su ne asalin Hausa bakwai da Banza bakwai. Amma yanzu ba a kiransu da Banza bakwai, sai dai ƙanne bakwai. Suna baiwa kenan. Su kuma na sarauniya Daurama su ne Hausa bakwai. Su ne Kano, Katsina, Gobir, Rano, ita Amina Zaria, ɗaya Buram, ɗaya nan Daura. Wannan su ne Hausa bakwai. Su kuma wannan ƙanne bakwai su ne suka tafi wajen Kwararrafa ɗin zuwa wajen Nufe, Ilorin, Jukun. Wannan su ne kenan na baiwa.
Waɗanda suka ƙirƙiro da cibiyar horar da fina-finai ta Somaliya sun ce ana samun yawaitar shigar mata a harkar ta fina-finai ta Mogadishu. Abdulaziz Baro ya zanta da wasu mata da ke ba da gudunmawa wajen haska tarihin ƙasarsu a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga Mogadishu, babban birnin ƙasar ta Somaliya.
Hanan Abdulkadir Jimale jarumar fina-finai ce mai cike da buri. Tana ɗaya daga cikin mata da yawa da ke jagorantar masana'antar, kuma tana da goyon bayan ƙungiyoyi kamar na Somali Digital Media Academy ko SODMA. A wani taron faɗakarwa na shirya fina-finai na baya-bayan nan da ƙungiyar SODMA ta shirya, Jimale ta ce ta yi imanin cewa fim zai iya canza tunanin al'umma da kuma kawo sauyi mai kyau.
Jooganay halkan waxaan u imaaday inaan ka qayb galo.
Irin waɗannan taruka na faɗakarwa na ƙara wa juna sani suna da fa'ida, musamman domin mutum zai iya koyar yadda ake shirya fim. Yayin aiwatar da shirin fim, haɗakar sauti da hoton bidiyo suna bayyana saƙon da ake so masu sauraro da gani su fahimta. Kallon fim yana taimakawa mutane su fahimci labarin ta hanyar da ba za su iya ba idan ba su kalli bidiyon ba. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ke jan hankalin aikin Jimale shine ilmin 'yan mata. Jimale ta ce tana fatan ƙarfafawa 'yan mata a faɗin Somaliya.
Sida waxyaabo qaar oo dadka
Ina da burin wayar da kan al'umma kan muhimmancin ilmantar da 'ya'ya mata, domin akwai wani ɓangare na al'umma da ke ganin cewa yarinya ba ta iya koyo da samun nasarori masu kyau. Za a iya taimakawa al'umma ta hanyar shirya fina-finai da za su wayar da kan jama'a da kuma bayyana yadda 'yan mata za su iya koyo da aiki da kuma kula da rayuwarsu. Yusuf Abubakar Ibrahim shine daraktan ƙungiyar Sodma. Ya ce sama da ɗalibai 50 ne suka halarci wannan zaman horon na shirya fina-finai, kuma horon ya kawo sauyi.
Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed
Muna ba da wannan horon ne don ba da dama ga matasa marasa ƙwarewa da ke zaune a cikin birni don koyo da fahimtar wannan fasaha. Ya ce ana samun ƙaruwar mata irin su Jimale da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Mogadishu suna samun horo mai zurfi kan harkar fim.
Maxaa tools u adeegsadaa? Maxaa
A yayin karɓar horon, mun taɓo batutuwa da suka shafi fina-finai game da ma'anarsu da ayyukansu da kayan aikin da aka yi amfani da su. Ibrahim na ganin cewa hazaƙa irin ta su Jimale da takwarorinta na iya yin tasiri mai kyau ba wai ga rayuwarsu.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin wannan shirin na Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet www.voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafukana na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking, a yi sharing, kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.